رضيت بالله ربا وبمحمد نبيا وبالإسلام دينا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Wannan ya ce bismillahir rahmanir rahim, assalamu alaikum warahmatullahi, Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, tambaya ta ita ce, shin dan Allah da gaske ne Allah na jin kunyar wanda bai ba wa haihuwa ba? Sannan malam, ayi mana nasiha mu waɗanda bai ba wa haihuwa ba, duk sanda damuwa rashin haihuwa ta zo mana, idan muka tuna hankali zai kwanta, damuwar za ta ragu. Sannan malam, yaushe ne 1/3 na dare yake farawa? To da farko dai Allah ta'ala bai tabbata a hadisi ko a aya an faɗi cewa Allah yana jin kunya wanda bai ba haihuwa ba. To saboda me zai ji kunya ka dan bai baka haihuwa ba? Ai ya gaya maka Alkur'ani dama cewa ya kasa mutane kashi huɗu. Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. To Allah ya gaya mana cewa lillahi mulku samawati wal ard, mallakan samai da ƙasa duka na Allah ne shi kaɗai. Ya khluqu ma yasha, yana halittar abin da ya ga dama. Ya habu liman yasha'u inatha, ya ba wani ‘'ya'ya mata zilla, duk haihuwar da za a gidansa mace za a haifa. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, ya ba wasu ‘'ya'ya maza, aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ko kuma ya haɗa maka maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, kuma ya maida wani baya haihuwar ma, ko ba shi da ɗa ko ba shi da zuriya kwata-kwata, komai girmansa, komai matsayinsa, komai ɗaukakarsa. Sai Ibnu Kasir yake cewa wannan aya ta kasa mutane kashi huɗu. Wasu Allah yana ba su haihuwa, zaka ga duk gidan mata ake ta haihuwa, har su ga suna sha'awu ma ina ma su haifi namiji ko da ɗaya ne. Wani gidan ka gana ta haihuwar maza, har fara sha'awar ina ma za a haifi mace guda ɗaya. Wani kaga ana ta haihuwar maza da mata, ko mazan su fi yawa ko matan su fi yawa, ko ma wata ranka kusan kansu ɗaya. Wani gurin kuma kaga ana ta addu'a haihuwar bata zo ba, kuma an je asibiti likita ya ce lafiyar matan lau, lafiyar mijin lau, har ma su fara tunanin to ko za a zo a irin wannan two baby din da ake yi, saboda yanayi an daɗe ba a haihu ba. To sai ya ce to a cikin annabawa ma kowane aya ka kawo akwai annabin da ya daidai da ita, yadda za ka san abin ba na wasa ba ne. In kai ka san dai a daraja kan ba daraja da ta kai ta annabi, duk wata daraja da Allah yake ba mutum bai kai a bashi annabta ba. To sai ya ce in ka ɗau ayan nan huɗu za ga ta kasa annabawa, kowace aya ka kawo akwai annabin da ya kama da ita. Ya habu liman ya sha'u inatha, annabi Lut. Annabi Lut ‘ya'yansa duka mata ne, ba shi da namiji. Shi ta ce haula'i banati hunna adharu lakum fattaqullaha wala tukhzuna fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Duk ‘ya'ya mata aka bashi. Wa habu liman yasha'u dhukur, wani ya bashi ‘ya'ya maza kamar annabi Ibrahim. Alhamdulillah allazi haba li alal kibari Isma'ila wa Ishaq inna rabbi la sami'ud du'a. Annabi Ibrahim duk ‘ya'ya maza aka bashi, da annabi Ishaq da annabi Isma'il. Kaga shi maza aka bashi zalla, ba bashi mata ba. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa kama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana da ‘ya'ya bakwai maza uku mata huɗu, Allah ya bashi, ya hada masa maza da mata. Wa yaj'alu man sha'u aqima kama annabi Yahaya da annabi Zakariya. Waye dan annabi Zakariya? Waye dan annabi, waye ka dan annabi Yahaya? Waye kuma dan annabi Isa? Shi Isa ya ma ya auren ma? Annabi Isa ya aure? Ka gani? To ba za ka ji an ce ga dan Isa ba. Shi ma Isan sharri ake masa, ana cewa dan Allah ne. To ko shi za a ce shi kuma ga ɗansa ba, kuma annabi ne ko bai haihu ba. Yahaya ɗan annabi Zakariya. Ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya. To shi Yahayan da aka haifa shi ina ɗansa? Ba shi da ɗa. Da aka ya ce waɗannan annabawan biyu ba su da zuriya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da maza da mata, annabi Ibrahim yana da 'ya'ya maza, annabi Lut yana da 'ya'ya mata. To sannan a gidan annabi sallallahu alaihi wasallam ma sai da Allah ya jarabci Nana Aisha. Ku duba Nana Aisha, din da ake neman mace ta kai a wajen asali da girma da kima da daraja da ƙauna da ilimi da basira da wayewa da daraja da komai, saboda ‘ya Abubakar ce mata annabi. A al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ba kama Abubakar. A halitta Allah gaba ɗaya ba kama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ta fito daga gidan Abubakar, gidan arziki, gidan kuɗi, gidan imani, ta faɗo gidan ilimi, gidan annabta, gidan manzanci, gidan kulla. Amma ko ɓari bata taɓa yi ba. Ko ɓari na Aisha bata taɓa yi ba. Da haka in ka rasa ɗa kawai ka tuna da Nana Aisha. Duk irin sanda annabi yake mata, amma ba taɓa haihuwa ba. Ko ɓari bata taɓa yi ba.
Kuma tana haihuwa, annabi yana haihuwa. Amma Allah don ya ba aje ta ta zama darasi ga al'umma cewa an ka rasa ɗa sai ka tuno wannan. Sannan duk abin da kaga Allah ya akwai hikima. Wataƙila Allah ta'ala cikin hikimarsa ya san cewa rashin ɗan ya fi maka alheri, kamar yadda waɗancan kutaren da aka musu arziki ko kuturin da aka masa arziki ya ƙi cin jarabawa, kai ma wataƙila da za a baka ɗan sai zai maka matsala. Shin Annabi Musa da shi da Khadiru ba sun kashe wani yaro ba? Yace wa ammal gulamu fa kana abawahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhma. Ɗa ne aka haifa, uwansa da babansa da babarsa mutanen kirki, muminai masu imani, sai Allah ya jarabce su da san ɗan, kuma ƙaddara ta faɗa kan ɗan cewa in ya girma ba zai musulunci ba, kuma ƙaddara ta faɗa cewa iyayensa za su bi shi akan kafircin, saboda san da suke wa ɗan, in ya ce Allah uku ne, su ma iyayen za su ce uku ne. Sai Allah ta'ala, tunda shi ya san gaba, sai ya turo a ceci iyayen ta hanyar kashe ɗan tun kafin ya girma. Sai aka kashe ɗan yana yaro, da Annabi Musa yake ce masa aqtalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafs ƙarshe ta shay'an nukura, ka kashe ɗa wanda bai taɓa laifi ba, tsaftatacce, tsarkakakke, ko ba kisan kai ba, ka zo da abin ƙi. To dai tashi bashi amsa sai ya ce ka ji hikima da ta sa Allah ya ce a ɗauke ɗan. Wasu 'ya'yan da kake ta roƙo kake ta roƙo, in aka baka wasu kangararrun, aka baka wasu waskatattun, aka baka wasu fanɗararrun, sai ka zo kana cewa ina ma ba a baka ba. Saboda haka kakka matsa. Shi yasa in ɗa ya fiye giggiwa, ya fiye faɗa, sai a ce sai ka ce ɗan Allah ba ni, ko ba haushi ba faɗa haka, ma'ana ka matsa ka matsa a baka, to sai a baka kowane iri, sai zo ya dame ka, sai ka ce wannan yaro, sai ka ce ɗan Allah ba ni. Wato an ga mutum ya daɗe bai haihu ba, damuwa ta kan same shi, ya fara cewa Allah kowane iri ma ni dai ka bani. So da haka abin da za ka yi, ka nemi wanda babansa ya mutu maraya ka riƙe shi. Allah ta'ala in ya karɓi wannan riƙon da kai masa, zai gina maka gida kusa da gidan manzon Allah a cikin aljannar Firdausi. Ana wa kafil yatim ka hataini fil jannati. To abin da za a yi maka kenan. To dama wai mai dan ma zai ma ne. Abin da ɗa yake wa mutum dama baya wuce abu uku. Na farko, in ka tsufa ya taimaka maka. Don Allah ya ga dama cikin waɗanda kare na da waɗanda kai wa tarbiyya sai ga sun zo sun riƙe kama ko da baka da ɗan. Na biyu, in ka mutu ya ci gadon ka, to gado kai mai amfani, mai gado zai maka, shi zai wa amfanin. Ko? Sannan kuma ya dinga maka addu'a ko yana aikin alheri ana baka. To in ka giggina ayyukan alheri ko ba ɗan zaka amfana da waɗannan ayyukan. So kaga ashe duka amfanin da ɗa zai maka ko da baka da ɗa kana iya daddasa waɗannan abubuwan su bi ka ranar alkiyama. Dama kuma jaraba ce, ilamu annama alhayatud dunya la'ibun wa lahawun wa zinatu wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Jana ce ai ana sun fi naka yawa, Allah kaifa nasa sun fi yawa, dukiyata ta fi yawa, gida na fi yawa, waye ya fi yawa, yawan ma hatta kama ake da shi. Saboda haka ka ci gaba da godewa Allah akan inda ya ajiye ka, kaka matsa sai ka samu wani abin da ba haka ba ne. Ka godewa Allah bisa imani da kai da manzon Allah. Tambaya ita ce, idan an ga an yi kiran sallah a waya zaka iya maimaitawa ko da ba lokacin sallah ba ne? Ai shi na sallah recording ne, ba lokaci ba ne. So wanda aka yi kiran sallah wanda kake jiyowa daga limami ko ladani yana yi yanzu, wannan shine kake da haƙƙi ka saurara. Amma shi wani ai munabbih ne, kamar zaburar da kai yake ka tafi masallaci. Kamar yadda ba za ka yi sallah ka kunna rediyo ana sallah ka bi ba, na'am, haka nan ko ba za ka mayar da komai na abin da ya zama, sai ka saurari na masallaci. Wanda ya ce wai da gaske ne ba kyau magana idan ana alwala da kuma toilet, kuma idan kana sallah idan aka zo tahiya bayan ka gama za ka iya miƙa buƙatunka? Tambaya ta farko, wai da gaske ne ba kyau magana idan ana alwala? A ana iya magana in ana alwala, amma ba kowace magana ba. Tunda alwala kake yi kana tsarkake jikinka da tsarkake jikinka, ya kamata ka tsarkake bakinka. A sana haka a toilet ba a magana in ba tasowa ta yi dole ba, domin toilet guri ne da ake neman tsarin Allah za a shiga. Allahumma na'udzu bika min al-khubuthi wal khaba'is.
Idan ba ka gama tahiyya, ka yi salatin Annabi alayhi salatu wassalam, ka nemi tsarin Allah daga abubuwa huɗu: Allahumma na'udzu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min sharri fitnatil masih Dajjal. Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Zaka iya gaya wa Allah bukatunka na duniya da na lahira. Wani ce, Allah saka malam da aljanna. Tambaya ta ita ce, ina so malam ka min bayani game da sallar walaha da kuma nafilolin da ake so mutum yake yi a kullum bayan sallolin farilla. Na yi bayanin cewa mahimman nafilfili guda shida ake so ka kiyaye kullum in za ka iya. Guda shidan nan akwai shafi'i da wutiri, aƙallan sa raka'a biyu shafi'i, raka'a ɗaya wutiri. Sannan akwai raka'atul fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Sannan akwai sallar duha, akwai rawatib da ake yi kafin azhar, bayan azhar, bayan magariba, bayan isha, rawatib da ake yi na fulfulin da suke tare da farilla. Ana so mutum ya kiyaye su. Akwai qiyamul layl, sallar da ake da daddare, mutum ya farka tsakar dare, salatul layl masna masna, kai iya abin da zaka iya. Inna nashi'atul layl hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila, qum al-layla illa qalila wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yaba saka rabbuka maqaman mahmuda, da sauran ayoyi da suka kwadaitar bisa wannan wato tsayuwa ta dare. Su sallar duha, sallar hantsi, wanda ita kuma akallanta shine mutum yayi raka'a biyu ko huɗu ko shida, da ana iya yin sallar duha. To waɗannan su ne mahimman salloli da suke mai yau da kullum wanda ake so mutum ya kiyaye su. Malam, nakan ji ana cewa malamai suna da yawan hassada. Gaskiya da ban yadda ba, amma yanzu sai na ga kamar haka ne fa. To ya abin yake? Hassada wani mugun ciwo ne da Allah yake jarabtar mutane da shi. Kowane fi'a na mutane suna da shi. Masu mulki suna da shi, masu kuɗi suna da shi, malamai suna da shi, 'yan kasuwa suna da shi, ɗaliban ilimi suna da shi, mata suna da shi. Wacce tafi kyau a cikin gida sai a yi mata hasada. Akwai wata su biyar ne a gidansu, sai kullum ake salama da ɗaya, ba a zuwa zance wajen guda hudun sai wannan ɗayar. Da an yi sallama sai su ce ba ta nan. Da an yi sallama sai su ce wa yaron, wa aka ce? Ita kaɗai ce ake sallama da ita, ragowar hudun su suna nan, su ma sun isa aure, amma samari kullum wannan ɗayar sai mutum biyar su sallama, amma kuma sai su ce duk ɗaya suke jira. Hudun su ce to mu me yasa ba a sallama da mu? Sai suka ɗauki tsana suka sa mata. Har su akwai lokacin da suka danne ta, suka yi mata zane a fuska, suka zazzana mata abin nan, wai dan dai a ƙara ganin muninta a daina sallama da ita. To kaga mata suna da hassada, ɗaliban ilimi suna da hassada. Wanda ya fi ƙoƙari wani sai ya ga cewa kamar shi ya zalunce shi da ya fi shi ƙoƙari. To haka nan malamai su ma suna da hassada. Wani malami zai ga cewa shi fa yayi karatu, yayi ilimi, amma yadda ake saurare ko ake fahimtar karatu wani ba fahimtar nasa, sai ya ce wannan malam fa bai iya nahawu ba. Matsalarsa kaɗai bai iya nahawu ba, sai ya ɗan samu wata kalma da ya jefa masa don ya rage masa daraja ko kima. To ana samun wannan. Haka 'yan siyasa, wannan dama ita wurin hassadan nema. Kowa ce ake ni na fi cancanta, ragowar duk shirme suke. Wannan ma ce ni na fi cancanta, ragowar duk ba za su iya ba. Wannan ce ni kaɗai zan iya, ragowar ba su iya ba. Wannan dama babin hassada. So hassada jarabawa ce Allah yake jarabtar mutane da ita. Sai mutumin da ya haƙuri ya san cewa Allah ke rabawa, kai haƙuri da iya wanda ya baka. Iya wanda Allah ya je ka yi haƙuri shikenan. Kuma wannan mutumin da kake ganin sa da wani abu Allah ne ya bashi, to in za ka yi faɗa da shi kana faɗan da Allah da ya bashi ko shi da aka ba, sannan faɗan zai canza a karɓe ɗin ko ba zai canza ba. Kaga sai kai ta jin ciwo, kana ta jin raɗaɗi, kana ta jin zafi, shi kuma Allah ya riga ya hukuncin sa ba fasawa zai ba. Hasada shine ka dinga gurin wata ni'ima da Allah ya wa ɗan uwanka ina ma ta lalace, kai shi ya rasa, kai ka rasa, ta fashe kowa ya rasa. Ko kuma ka dinga fatan ina ma a ƙwace wannan abin da aka bashi kai a baka, shi ma hasada ce. Ko kuma ka ga mutum cikin musifa ka ce Allah ya bar shi a ciki kai ya fidda shi. Mutum ya faɗa hatsari ka ce ya yi kyau, ya yi karaya ka ji daɗi. Wannan shi ni'ima ya samu kake son a ƙwace, wancan ko musifa ya shiga kake son ya zauna a cikin musifar ba tare da ya fita ba. Wannan ciwon bala'i ne. Iyyakum wal hasad, ku daina hasada. Dabba ilaikum da'ul umami qablakum. Annabi alaihi sai ce ciwon da ya halaka wanda suka gabace ku kuma ya rarrafo cikin ku. Al hasad wal baghdha, gaba da kuma hasada. Ita hiya al halika allati tahliqu sha'r, ita take haske addini. Saboda haka kowa duk wani ɓangare akwai hasada. Wanda ba sa wa hasada kawai annabawa da sahabbai su ne ba a samu hasada a cikinsu.
Amma kusan kowane ɓangare, in malamai biyu suka tsiro a zamani ɗaya, a gari ɗaya, a ƙasa ɗaya, suka yi ƙarfi, suka yi karatu, har ba a karɓar magana ɗaya kan ɗaya. Sai ɗaya ya ɗan samu ƙofar da zai soki ɗaya, ɗaya ya ɗan samu ƙofar da zai soki ɗaya. To wannan ciwo ne, sai dai an Allah ka roƙi Allah ya raba ka da shi, wa min sharri hasidin iza hasada. Malam, don Allah mai shugaba ya kamata ya riƙe kuma ya bi don samun sauƙin al'amura? Adalci, girmama Allah da kyautata bayan Allah, su kenan. Allah man waliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfuq bihi. Allah man waliya min amri ummati fa shaqqa alaihim fashquq alaihi. Annabi alaihi salatu wasalam yayi addu'a ga shugabanni. Yace ya Allah, duk wanda ya ɗauki nauyin shugabanci a cikin al'ummata ya tausasa musu, ya yi musu adalci, ya kyautata musu, Allah shi ma ka tausasa masa, ka kyautata masa, shi ma ka sauka masa. Allah, duk wanda ya ɗauki nauyin wani shugabanci al'umma ta ya matsa musu, ya takura musu, ya sa ci a cikin kunci, Allah shi ma ka sa shi cikin irin wannan kuncin. Addu'a Annabi ce alaihi salatu wasalam, hadisin Muslim. Saboda haka in kai adalci, kai gaskiya, kai iyayenka, Allah ya ga iya abin da zaka iya, shi kenan. Wannan ya ce, malam, wata mata, wata baiwa Allah ce ta mutu, ta bar iyaye, ta bar ‘ya'yayanta uku mata da ‘yan uwanta maza da mata ƙannai. To ka san rabon gado ba a yin sa haka a cikin takarda. Shi rabon gado sai an je gaban alkali. Saboda akwai sabuwa guda uku da ake buƙata kafin a raba gado. Na farko, shahadatul mauti. Na biyu, shahadatul milki. Na uku, shahadatul nasabi. Idan baka samu abu ukun nan ba, ba za ka iya cewa wannan gadon haka ba ne ko ba haka ba ne. Na farko, a kawo maka ina matar take ma, ta ma mutun daga ko bata mutu ba. Ɗaya kenan. Na biyu, wanda ta bari din su kenan ko akwai wasu? Abin da za a raba nata ne ko ba nata ba ne? Don ba a son a raba abu wani ya zo ya ce nasa ne, ko kuma a raba abin da ba nata ba, ko kuma a raba akwai ragowar abin da ba a saka a cikin rabon ba. Sai an gama tattara abubuwan, kowa ya ba da shaida iya abin da ta mallaka kenan, an biya mata bashi, an zartar da wasiya, ba mai binta bashi, kayan nata ne, mallakar ta ce ita kadai, ba su tarayya da kowa ba. An tabbatar mallakar ta ce, an tabbatar ta mutu, waɗanda za a ba gadon an tabbatar da dalili cewa suna da nasaba da ita. To ka gaya min, fatawa za ta ware wannan? Shi yasa gado, shawarar da muke bayarwa, in dai ba karatu ake aka zo kan matsalar gado ba, to sai dai mu ce a tafi gaban alkali, saboda ba wanda zai yarda a raba kuɗi haka kawai a takarda a kai masa kawai ya karɓa ya aiki da ita. Dole sai an je gaban alkali. Wanda ce tambaya ta ita ce, wai laifin wani na iya shafar wani? Misali, laifin uba ko uwa yana shafar 'ya'yansu. Misali, uban da yake zina da 'ya'yan wasu, shi ma dole sai ta dawo kansa, sai an yi da 'yarsa. To a nan yanzu har tana da laifi tunda ubanta ne ya jawo mata, tunda ya yi da 'yar wasu dole a yi da 'yarsa. Ba haka ba ne. Wannan magana da ake cewa man yazini yuzuna bihi ake dangana Shafi'i ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ce wannan magana. Magana ta gaskiya, wanda ya zina shi kaɗai za ta shafa. Amma mutum ba zai yi zina yana da ya kamammiya mai mutunci mai karatun Qur'ani a kawai sai a zo a yi zina dan babanta yana zina ba. In haka ne, ai da laifi ga baki ɗayan su laifuffuka da gadon su za a yi ta yi. In ko aka ce ana gadon laifi, ya aka yi Abu Jahil kafiri ne, amma Ikrimatu ɗansa musulmi ne, shi bai gaji kafirci daga Abu Jahil ba. Walid bin al-Mugira riƙaƙƙen kafiri ne da Allah ya siffanta shi da siffofi munana har guda kusan 11, amma ɗansa Khalid bin Walid ba shi da ko ɗaya ciki. Abu Lahabin Allah ya tsine masa Alƙur'ani, amma akwai yarsa Durratu bintu Abi Lahab, ita ba haka take ba. Abdullahi bin Ubay bin Salul munafiki ne, ba munafinci ko yafi zina, amma ɗansa Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul ba munafiki ba ne. Mun karanta. Hanzalatu gasilul mala'ika, babansa Abu Amir Rahib, wanda muka faɗa cewa ya je yana jifan sahabbai, munafikin nan, shi kuma gashi ɗansa musulmi ne, shi kuma gashi babansa kafiri ne. So ba a gadon kafirci, ba a gadon fasikanci, ba a gadon laifi. Da ai haka ne, da duk gabaki ɗaya zina ta yaɗu a duniya gabaki ɗaya ta hanyar gado. Ko? Da ta yaɗu ta hanyar da duk an duniya, tun da duk mutanen da can duk ana maguzanci, ba zina aka ta yi ba. Mutum ya sadu da uwarsa, ya sadu da matarsa, kawai a ta ciki kamar awaki. Amma da aka musulunta, Allah ya ce afallahu amma salafa, duk ya goge wannan. So wannan magana ba hadisi ba ne, ba aya bace.
Faɗarta kawai ake dan a tsoratar da mutane akan su daina su nisanci zina. Zina tana da illa, tana da hatsari, tana da musifa, takan jawo lalacewar gida da rugujewarsa da kaza. Ibnu Qayyim ya kawo asar na zunub wajen guda 40 da yan kai a cikin littafinsa Adda'u wad-Dawa, amma bai kawo cewa wannan yana daga cikin abin da in kai laifi lalle sai an yi da matarka ko an yi da ɗanka da sauransu ba. So wannan yin wannan tsoratarwa ne. Man yazni yuzuna bihi walau bi jidar in kunta ya haza labi wa fafhami inna zina dainu fa in aqalatu kana wa min ahli baitika fa alami. Zina bashi ce, in ka ɗauka za a yi da iyalan gidanka, wanda ya zina za a yi zina da shi koda da garin gidansa. To wannan maganar ba haka ba, hadisi ba ne, ba aya bace. Kuma ma wasu na shakkar jingina ma Imam Shafi'i waɗannan abiyatu da aka yi, wato kamar an ɗauke su ne a babin tsoratarwa, amma ba wai sun dace da usulin shari'a na Allah ta ziro waziratun wazira ukhra ba. Misali na biyu, shugaba azzalimi mabiyansa ne suka jawo masa, tunda mabiyan azzalumai ne. An ce halin mabiya halin shugaba. Sun koda shugaba bai niyyar zalunci ba, amma saboda mabiyan azzalumai ne, shi ma sai Allah ya mai da shi azzalumi, don magana Allah ya tabbata. Wato shi zalunci ko rashin shugabanci na gaskiya daga al'umma ne gaba ɗaya, tunda shugaba ɗaya ne daga cikin al'umma. Hanyar da ake zaɓen shugaban ne ake saka son zuciya, shi yasa ba a iya tantance shugaba na gaskiya. Yanzu kamar zaɓen da muke a Najeriya, ai kawai sai abin da ka gani. Da ba jam'iyya, da ba za a zaɓi duk waɗannan shugabannin da kuke gani yanzu ba, dukkansu gaba ɗaya ba wanda za a zaɓa. Da ba jam'iyya, a ce kawai duk mai sha'awar shugabanci ya je ya ba da sunansa, mutane sun yarda kawai su zaɓe shi. Ba jam'iyya, ba ubangida, ba kashe kokwabo. Amma an riga an sa tun daga kansila za ka san kai ma ba za ka bi layin ba. Na farko an yi jam'iyya, sai ka je cikin jam'iyya, sai ka yi ubangida, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. To tun daga kan delegate ma za ka san ka faɗi. Tun fom ma an ce sai ka bayar da miliyan 100, za ka san ba za ka iya ba. To kai da za ka zama shugaban jama'a, ina magana ka kawo kuɗi har miliyan 100 ka sai fom kacal? Ba a fa zo kamfen local government 700 da yan kai ba. Ba a zo yan jam'iyya ba, a zo kaza ba, a zo zagaye da jirgin da zaka zagaya da shi, da kuɗin da zaka kashe, da fati da zaka buɗe, da motocin da zaka siya, da kuɗin da zaka kashe, duka waɗannan ba a zo kansu ba. To kaga ashe tun a nan son zuciya ya shiga. To tun da son zuciya ya shiga, sai abin da ka gani kawai, abin da ka samu ka gode wa Allah, wanda kawai baka samu batun ma ka tsaya kana zagin shugaba bai ma taso ba. Kawai ka gode wa Allah ma da aka baka kana sallah. Wata musifa ta zagayo ta zagayo, ba sai wani ya zo ya ce ma kawai ya soke sallah a ƙasar ba, ya soke azumi. An taɓa yin wanda ya ce ya soke sallah da azumi da zakka da karatun Qur'ani da kiran sallah da larabci. Da musifa ta yi musifa, wani ya ce ka a ƙara larabci, ka a ƙara sa rawani, ka a ƙara sa hijabi. Kamal Ataturk, kuma a ƙarƙashin gwamnatin musulunci, musulmi 100%, hedikwatar musulunci ta duniya, wani babban bala'i ya zo ya hau sama ya ce a daina sallah, a daina kiran sallah, ko za a kiran sallah kawai a yi da yaren garin, a daina karanta Ƙur'ani, a daina sa hijabi, a daina rawani. Sai da aka shekara kusan 30 a haka. Daga baya Allah ya halaka shi. Wani ya zo ya ce a kira sallah, aka yi ta kuka, mutane sun daɗe ba su kiran sallah da larabci ba. To kaga ai shugabanci jaraba ce. Don dai an baka, in dai ba a ce ka fita musulunci ba, ba a hana ka sallah ba, kawai ka gode wa Allah dan abin da ka dan rasa na duniya, kawai ka nemi yarda a wajen Allah shike. Ma mutum ya tsaya yana ta zage-zagen nan, zagin ba gyara yake kawa ba, ba canji yake kawa ba, ba gyara zai ba. To kai kuma da kake son a gyara, in kana zagi, zagin ƙara lalatawa yake yi. To kaga ba wani amfani. A taya ni addu'a, ina son yin aure domin na kare kaina daga faɗawa sharrin shaiɗan, amma ba ni da halin yin auren. Ina karɓar albashi 40,000, amma da na nemi shawara aka ce ba zai ishe ni riƙe mata ba saboda tsadar rayuwa. Ina azumin Litinin da Alhamis domin kare kaina. Malam ya bani shawara tare da addu'a. Ka je ƙauyen ku zaka samu wacce zaka Allah. Yanzu ƙauye wa yake samun 40,000? Ba aure kake so ba, kara makalla. Ni ka zo zan samo maka wata a ƙauye. A? Ato. Yanzu ka zo ka ce wata ke ina ɗaukan 40, zan dinga baki 15. Muna sebin ɗin 10, ina cin 15. In buke da baki gaba. Ke na ga wacce ta ce ma ita wallahi ta samu mijin ma ko rabawa za a yi ta wani abu ya wani abu ita za ta yi, saboda ba mijin ma ita kaɗai take ci da kanta haka, tana aiki tana komai amma ta rasa miji.
Yanzu a cikin garin nan kace kana ɗaukar 40,000 ka rasa mata, to wani ma yana nan da matar amma jarinsa gaba ɗaya 10,000 ne, aya yake turawa. Aya yake turawa. Ayan nan gaba ɗayan kace masa ga 10,000 ka bani aya ta 10,000, ba ta kai 10,000 ba. Wani yana sai da kwakwa, wani yana sai da ayaba, a kansa ayaba ce ba ta kai 10,000 ba. Wani goro yake siyawa kuma yana da iyali da 'ya'ya. Zai yiwu? Ka gani? Don haka ka zo a baka shawara, ka ji za mu kafa kwamiti a nan su zauna da kai. Yanzu nan za a yi ma mata kafin sati mai zuwa. Sai dai in wata kala kake so wacce za ta cinye 40 ɗin, in wace kala ka hango wacce za ka je ka aje 40 ɗin ma ta ture. Eh to ka gani, amma 40 har kuma sai an sebin ɗin wani abu ba saboda haihuwa. Saboda haka baka da matsala. Ka ji duk an yi ittifaki a masallacin nan cewa za ka iya yin aure da hakan. Wannan tambaya ta ce ƙasaru ta halatta akan ɗalibin da ya tafi karatu wani garin. Wannan ka duba karatun da muka yi na jami'ar Alƙalam wanda na yi ranar Alhamis ne ko? Ranar Alhamis na yi lacca da yamma a Alƙalam University. Na amsa tambayoyin ɗalibai wanda suke fitowa daga wasu jihohi suke zuwa su zauna, za su shekara 4 su ce wai ƙasar za su dinga yi. Na ce a'a, mutuƙar ka san shekarun da za ka yi har 4 kuma ka ce ƙasar, to ina za ka? Matafi ne daga ina kake? Kana zaune a gari a shekara 4 ka kira kanka matafi, to ina za ka? Faɗi inda za ka. Ba inda za ka, kana zaune a Katsina, kana zaune a Kano kuma ka ce wa kanka matafiyi zuwa ina to? Daga ina zuwa ina? Ka baro garinku ka shigo gari za ka shekara 4 kuma ka kira kanka matafiyi? To ina za ka? Ai an tan matafiyi ga inda za shi, to kai ina za ka da ka zo Katsina? Ai tafiya ta ƙare, sai ranar da ilimi ya ƙare. Wataƙila ma ka gama karatun anan ka samu mata, anan ka samu aiki, anan ka yi zaman ka anan. Da mutum yakan je wani gari da wani dalili, sai kuma wani dalili ya zaunar da shi. Da ba dan haka ba da kowane gari yanzu 'yan iya garin ne a cikin garin. Amma Allah bai kaddara haka ba. Ba al'ada Allah ba, sunnar Allah ba ce kowane gari ya zama iya 'yan garin ne kadai. Sai wani ya yi sha'awa ya taso daga wani gari ya zo, sai wani ya yi sha'awa ya tashi ya tafi. Haka Allah ya tsara sunnar.
Mafi tsayin kwanakin ƙasar?
3, kwana 3. Daga nan kuma in baka yi niyyar zama ba ko kwana 1000 ne sai kai ta kasaru. Misali ka zo Kano da nufin akwai wani wanda ya maka alkawari zai baka 100,000. Kawai sai ya ce ga shago nan zauna sai gobe, kai kasaru. Ya ce bari sai jibi, kai kasaru. Bari sai bayan sati ɗaya, kai kasaru. Bari sai bayan kwana 3. Yana ta ja maka hankali, kana ta zama, kana ta zama. To ko kwana 100 za ka yi haka, ai baka yanke nawa za ka yi ba. Amma a zuciyarka ka riga ka yanke kwana 4 za ka yi, to mafi yawan sahabbai sun tafi haka, in dai za ka wuce kwana 4 kawai ka cika sallah. In ko za ka daɗe a guri, ka samu komai, ka zauna, ka kama gida, ka kama hostel, an baka guri, ka kawo katifarka da botikinka na wanka da kayanka na sawa da komai da komai da makilin ɗinka na goge baki da tawul ɗinka da gadonka da katifarka har da fankarka ma da komai, kuma ka ce matafiyi, to ina za ka? Wannan duk kayan matafiyi ne, kayan mazauni ne waɗannan. To ka gani. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.